Barin aiki, ka bar koyarwar nan ka dawo gida. Muna nan muna jiran ka. Kai ba baka da kishin dukiyar ubanka ne sai na gwamnati? Me gwamnati za ta baka kake yi mata wannan wahala? Me kake nema ka samu wadda a gidanku babu shi? Haisam a fusace ce, ka gama maganarka? To bari in faɗa maka gaskiya, ba zan bar koyarwa ba, ina nan ba zan dawo gida ba. Ya kifar da waya ya fice. Principal ta bi shi da kallo har ya fice, tana mamakin wannan al'amari. Ana cikin haka wayar ce ta sake yin ƙara, ta sa hannu ta ɗauka, ta ji Habib ne. Ya ce, ina Haisam ɗin? Ta ce ya fice. Ya ce, ranki ya daɗe, ke ma har da laifin ki, tun nan baba ya kira har gida ya ce ki yi murɗa murɗan da yadda za ki san yadda za a kore shi daga makarantar nan, zai biya ki ko nawa kike so, kin ce ba zai yiwu ba. Wannan yaron ko kashe shi za a yi ba zai bar makarantar nan ba. Wannan wani irin lamari ne? Wani irin lallashi ne ba a yi masa ba? Wani irin abu ne ba a yi masa a gida ba ya bar koyar wannan? Principal ta nisa ta ce, Habib, tun da ka ji na ce ba zan iya sawa a kore Haisam ba, to babu yadda zan yi ne, saboda wannan makarantar ta gwamnatin tarayya ce, daga can kololuwa aka ɗauki Haisam, haka kuma koransa ba zai yiwu ba sai daga can Abuja. Daga da na bincika ma na samu babban darekto na federal shine ya ɗauke shi aiki, Alhaji Sabiu Awwal, abokin babanku ne ko? To babu kuwa yadda za a yi na haɗa baki da shi a kori Haisam daga makarantar nan. Habib ya ce, zan zo makarantar wataƙila nan da sati 2 idan na dawo daga tafiya, dole ne ma ya bar makarantar nan, don ya ga ana yi masa sako-sako ne. Ya ɗauka tsoronsa ake yi, don ni ban ga uwar da yake samu a makarantar nan ba. A haka dai suka yi sallama ya ajiye kan waya. Bayan sati ɗaya, ashe ba Sahabi ba kawai, akwai malamai da yawa da suke son Hanna, sai yanzu suka dinga bayyanawa. Ranar wata Talata da ta zagayo, Haisam da sauran malamai da kuma Uncle Sahabi da Uncle Yusuf suna zaune a gindin bishiya suna hira. Ɗalibai na trip da yamma, sai Uncle Yusuf ya aika wata yarinya ta yace ta je ta kira yar SS1 ta kira masa Hanna Abubakar Imam. Haisam na zaune yana tunani, lafiya yake kiran Hanna? Hanna ta ƙaraso ta zo ta durƙusa ta gaishe su. Uncle Yusuf bai amsa ba, ya ce, Hanna, yau zan nuna miki ƙarshen taurin kai da kuma girman kan da kike ji da shi. Don haka ki je ki karyo bulalu da kanki, bulala mai kyau da kauri katuwa daidai tsawon ki, ki kawo min. Haisam na zaune yana kallon su. Hanna ta tashi jikinta a sanye ta nufi can dawa can ta dawo ba da daɗewa ba ɗauke da wata zabgegiyar bulala, ta zo ta durƙusa ta miƙa wa Uncle Yusuf. Ya ce ta yi kneel down, ta durƙusa ta ɗaga hannu, ya kuwa tashi ya fara zabgawa Hanna wannan reshen bulala. Haisam ya kau da kai gefe kawai ya yi shiru yana kallon su. Yusuf sai da ya mata bulala kamar takwas sannan ya ce, kin san me kika yi min? Cikin shekar kuka ta ce, ban sani ba. Ya sake ɗagawa ya sakan mata wani bulalan. Ya ce, yanzu kin tuna abin da kika min? Cikin gigi cewa ta ce ta tuna. Ya ce, to me kika min? Ta ce, jiya ka aiko in zo in same ka a lambu, ban zo ba. Ya ce, ashe dai kin gane. To yau kuma saura na aika ki zo ba ki zo ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi, don kin samu ana son ki shine ma kike yi min irin wannan. To me za a yi da ke ma za ki tsaya kina min wulaƙanci? Sahabi ya tashi ya karɓi wannan bulalan ya zabga mata biyar, sannan da ƙarfi kuwa ya ce, tashi, saura kuwa nan gaba idan muka aika kiranki ki ki zuwa. Tana tafi tana kuka ta tafi ajinsu. Sahabi yana cewa, bari mu ga za ta zo ɗin ne ko kuwa, idan ba ta zo ba wallahi double za mu yi mata. Haisam ya yi tsaki ya miƙe ya nufi ajin su Hanna, zuciyarsa cike da tsananin baƙin ciki da jin tausayin Hanna. Ya je ajin ya tambaya, aka ce ai bata shigo nan ba. Hankalinsa ya sake tashi, ya yi waje da sauri yana dube-dube ko daji ta tafi ta zauna tana kuka. Ya zo wucewa a ajin yan aji shida ya ji shi kamar wata tana tsallen kwado. Ya leƙa ta windo da sauri ya ga yan aji yan SS3 ne sun taru, kusan dukkaninsu suna azabtar da Hanne. Ta jiƙe sharkaf saboda Duka da suke mata, ga kuma tsallen kwaɗo. Juwairiya ce riƙe da dorina a hannunta, tana biye da Hanna tana tsallen kwaɗo, tana fyaɗa mata bulala. A fusace Haisam ya daka tsawa, dukkansu suka waigo, suka ruga ajujuwansu suka zazzauna. Ya hango wani masinja, ya kira shi, ya ce ya je daji ya karyo masa manya-manyan reshinan bulala guda biyar masu kyau ya kawo masa. Ya zagaya cikin ajujuwan, ya ce dukkaninsu su fito waje. Bai rage wa kowa ba, duk 'yan SS3 dukkansu, da wadda ma bai yi laifin ba, sai da suka ɗauki, sai da suka sha bulalu. Sun ɗauka abin da wasa ne, suna tafe suna rangwada suna tauna cingam. Juwairiya kenan. Suka fito waje daga ajujuwa, ya ce su fara tsallen kwaɗo su ma su ji inda daɗi. Ya je cikin aji ya tarar da Hanna sharkaf ta yi gumi, ga shatin bulala nan a jikinta. Ya sa hannu ya tashe ta, ya ce ta daure ta tafi ɗaki ta kwanta. Tana tafi tana layi tana riƙe bango ta nufi hostel. Suna tsallen kwaɗo duk yadda suka ga dama. A zatansu zai ce su koma aji su zauna. Ba su san yau ɗin na manya ba ne. Kada fa ku manta, kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Gangar Jikinsa na Aura. Suna cikin haka suka hango masinja ɗauke da hemilin bulalu. Kai zaka ce jakuna za a daka, tafka tafka da su. A fusace Haisam ya karɓi bulalun nan ya fara tafka musu duka ta ko'ina a jikinsu. Ji ji suke saukan bulalu, sai da ya musu ruɗu-ruɗu da jikinsu. Suna tsallen kwaɗo suna yi, yana bin su yana dukansu. Wadda ta faɗi kuwa babu sassauci, dole ma ta miƙe. A baya yana tafka musu ta ko'ina. Wani dogon waje ne ya nuna, ya ce har can za su kai. Suna tafiya suna yi da ƙyar har suka dinga yi suka je wurin, har sai da ya tabbatar kowace a jikinsu. Hawaye ma sai da suka kasa yi daga baya. Sannan ya ce su biyo layi, kowace ta zo ta kwanta flat. Sannan ya shasharɓa musu wa'annan reshen bulalan, sai da ya ma kowace bulala 12 bayan jikinsu ya yi kaca-kaca ya faffashe. Kuka suke yi wi-wi tamkar wani jiniya, ɗan kwalayensu a hannu, ga ƙafa a tsatsage. Lallai kuwa Uncle Haisam ya yi aiki. Babu damar tafiya, kafa ta kukumbura. Juwairiya ta fi kowa shan wuya, duka ya yi mata fiye da na sauran, kamar wadda Allah ne ya aiko shi. Kirgawa ma baya yi, ni kaina da nake gefe nake kirgawa ban san adadin su ba, har sai da na manta da bulalun da ya mata. Domin bulalun duk sun kakkarye, ya sa aka ƙaro masa wani. Nan fa ya dinga bol da ita, dama yana da cikinta. Kuka take yi, suna ba shi haƙuri, daga yau ba za su sake ba. Sannan Haisam ya ƙyale su a nan kwance, kowace yana durƙushe. Tun da Haisam ya zo makarantar nan bai taɓa zagin wata ɗaliba ba, balle kuma duka. Sai gashi yau Haisam ya canza fiska. Babu ɗigon rahama a fiskan shi, fiska murtuƙe da ita kamar zai kashe su. Haka ya musu duka ba kaɗan ba. Babu malamin da ya taɓa yin irinsa a wannan makaranta tun buɗe makaranta. Ko discipline master ma baya yi irin wannan duka. Labari ya kai gidan principal. A gigice ta fito ta taho bakin ofishinta, ta gamu da Haisam. Ta dube shi sai ta ga ya canza gaba ɗaya, sai ta shiga tsoron ta yi masa magana domin ta san halinsa. Can ta ce, "Haisam, wani irin duka kai wa yaran nan yan SS3 yau kuma? Me suka yi maka?" Ya juyo a fusace ce, "Ki tambayi kanki da kanki, daman na faɗa miki rana. Matuƙar baki ɗauki mataki ba akan abin da suka yi wa abin da suka yi Juwairiya suka yi wa Hanna, to ni sai na ɗauki fansa, kuma zan yi hakan a kowane lokaci akan kowa. Duk wanda yake mararin takura wa Hanna a makarantar nan, to zan yi maganin sa." Principal ta riƙe baki kawai tana kallon Haisam ya wuce ya bar ta a nan a tsaye, ya nufi gidansa. Yana juyowa malaman da suke zaune a wajen suna cewa, "Ai ko yarinyar nan zaman makarantar nan sai ya gagare ta, dan sai mun zane ta ita ma." Nan dai principal ta hausu da faɗa tana cewa dole ne a kira meeting da manya-manya tukunna, sai an haɗa hadda 'yan federal akan abin da Haisam yake yi min a makarantar nan.
Magariba na yi, Uncle Yusuf da Uncle Sahabi suka nufi gidajensu. Ta jikin gidan Haisam suka zo wucewa, yana jin abin da suke faɗa akan abin da za su yi wa Hanna na dukan tsiya. Shi ma Haisam ɗin da ya ji abin ba daɗi, a haka suka rabu, kowanne ya nufi gidansa. Haisam na idar da sallar magariba ya yi shigar wata riga mai gajeren hannu damammiya body hug, ya ɗora wata suweta a kai, ya fita ya nufi gidan Sahabi. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, Sahabi ya zo ya buɗe. Fiskar Haisam ya gani a murtuƙe wadda ta bashi tsoro, ya ja da baya da sauri. Haisam ya hau kansa da hannu bibbiyu da ƙarfi, ya angaza shi ciki, ya yi kamar zai ya faɗi kan kujerar da ke falon. Haisam ya shigo cikin falon, ya mayar da ƙofa ya rufe. Sahabi ya yi tsuru-tsuru a zaune. Haisam ya ƙariso inda yake zaune, ya sa ƙafarsa ɗaya taka kujerar da Sahabi ke zaune, ya duko daidai fiskan Sahabi. Suna kallon kallon. Sahabi a tsorace ce, "Me haka Haisam, lafiya ko ka zama ɗan ta'adda ne ka zo har gidana zaka an gaje ni haka?" Ya yunkura zai tashi, Haisam ya ture shi kan kujerar. Wannan karon hannunsa ya daki wuyansa, ya damƙi wuyan Sahabi, sai ido kuru-kuru an shaƙe shi, kai zaka ce mujiya ce ta faɗa rami. Haisam ya sa hannu a aljihu ya ciro wata 'yar ƙaramar wuƙa ya buɗe ta. Tana wani walƙiya, ya sanya wa Sahabi a hancinsa, ya ce, "Ka kula da abin da nake so na faɗa maka, ka ji ta da kyau. Idan ka kiyaye ka kuɓuta, idan kuwa ka ƙi to kai canka. Ka ga wannan wuƙa, zan iya luma maka ita a cikinka ko kuma na yanka wuyanka. Ka faɗi mushe. To ina da niyyar aikata hakan. In har ka kuskura ka sake takurawa Hanna a makarantar nan, zan iya kashe ka, kowaye ubanka. Zan iya kashe ka ba kai kaɗai ba, don haka ka kiyaye." Sannan Haisam ya sake shi, ya mayar da wukan aljihun shi, ya nufi ƙofa ya buɗe ya fita, ya bar shi nan zaune yana tunani kamar a mafarki. Yau fa ya ji ƙamshin mutuwa ɓaro-ɓaro. Yana faɗin, lallai Haisam da gaske ke zai iya kisa akan yarinyar nan fa, gashi nan a bayyane. Haisam na fita gidan Uncle Yusuf ya shiga, kasancewar duk yawancin malaman samari ne, babu mata a gidan. Da zaran ya taɓa ƙofa ya ji ta a buɗe, sai kawai ya sa kai. Kiciɓis suka yi da Yusuf ya fito daga wanka ɗaure da ɗan tawul a jikinsa. Ya yi mamakin da ya ga Haisam a tsakiyar falonsa, ko sallama bai ji ba. Fuska a murtuƙe yake, babu wata walwala. Shi ma sai ya je ya tunkuɗe shi zuwa kan kujera, ya yi masa gargaɗi kamar yadda ya wa Sahabi, ya fito ya bar shi a nan zaune yana mamaki saboda tsabagen tsorata da Yusuf ya yi, bai ma iya ko motsi ba. Idan ya daki Hanna aka yi rasa yadda zai yi da daddare kamar yadda suka shirya yi. Haisam tun da ya shiga gida bai sake fitowa ba sai washe gari da safe da misalin 11 na rana. Yana da lesson a SS2B, zai yi musu geography. Yana doso ofishin principal ya hango motan Habib. Yana cikin ofishin principal kuma ya san yau za a yi ta ne ta ƙare kawai, don shi babu mai raba shi da makarantar nan. Ya ƙaraso da sauri ya nufi ofishin principal. Tun daga kan baranda yake jin kukan Hanna. Ya shigo a fusace game da yaye labulen kofan babu ko sallama. Ya tarar da Hanna a durƙushe, ga jakar kayanta a gabanta. Principal tana rubuta mata takardar kora. Da kyau, takardar kora daga makaranta kwata-kwata. Da yaya Habib a zaune yana cewa ai idan ya ga ta bar makarantar zai bari shi ma. Dole a gigita Haisam ya ƙariso, ya kalli yaya Habib, ya kalli principal, ya ga fa da gaske suke yi, sun sha kunu sun murtuke. Hanna na kuka kamar ranta zai fita, tana magiya don Allah su yi haƙuri. Haisam ya tabbata muddin principal ta gama rubuta wannan takarda, in har aka yi typing ɗinta aka buga stamp, aikin gama ya gama. Ko gaban wa aka je ba za a dawo da Hanna makarantar nan ba, kuma duk sharrin da aka yi mata a jiki ya zauna kenan babu gogewa. Hankalinsa ya tashi matuƙa. Nan da nan ya hau magiya yana roƙar principal da kada ta yi wannan aiki, kada ta yadda ta yi haka. Ya amince zai yi abin da suke buƙata, zai bar makarantar, amma a bar Hannu ta yi karatunta. Ya yi Habib ya kalle shi a wulakance ce, "Wa zai sake yadda da alkawarinka Kai da baka cika alkawari, tun yaushe kake cewa zaka bar makarantar nan? Haisam ya juyo dubi principal ya ce, "Madam, kar ki rubuta zan bar makarantar nan, ku bar ta ta yi karatunta." Principal ta harare shi ta ce, "Ba zai yiwu ba. Kai da ka kusa kashe ‘'ya'yan mutane akan wannan yarinya, na yi maka magana ni ma kake ganin za ka iya mai wani abu idan na daki Hanna. Kaga tofa gara kai da ita duk ku tafi kafin dukan ya dawo ta kaina. Wasiƙar kora na riga na gama rubutawa, tafin kawai za a yi." Ta danna ƙararrawa, masinja ya shigo, ta ce mishi tana nan a ofishinta, a buɗe yake. Ce yanzu nan yana zuwa. Ce to ka yi mata takardar nan maza, kai sauri ka buga yanzu ka kawo mini. Ta miƙa wa masinja. Haisam ya sa hannu ya fisge. Yaya Habib ya sauri shi ma fisge, ya ce, "Ni ka zo ka kwata a wajena tunda hakan ka zaɓa, tunda ka zama mara kunya." Haisam ya fusata ya daka wa masinja tsawa ya ce ya fice daga ofishin nan. Sun fa masinja ya fice. Kukan da Hanna take yi ya sake tsananta don ta ga an fara rigima a kanta. Haisam ya wawuro takardar nan. Juyawa da zai yi, Habib ya sake ƙwace takardan. Juyawa ko ya ga wata adda a nan wurin. A bayan ƙyauren ofishin irin ta yankan ciyawa ya kai hannu. Ya riƙe ta, wadda mamaki ya hana yaya Habib yin motsi daga kan kujerar da yake zaune. Haisam ya ce, "Hakika yau zan iya kashe duk wani mahaluki da ke ƙoƙarin jefa Hanna cikin tsananin tashin hankali, ko waye shi wadda yake neman sa ta a wahala da rayuwarta. Ban ɗauka zan same ka kana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane ba, amma duk da haka ba zan karya alkawarina ba. Kai yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Duk irin soyayyar da mahaifanmu suke nuna mana, ka duba ka gani kuma irin soyayyar da muke wa junanmu ni da kai tun tashinmu. To don haka ba na so na zama ajalinka. In kuma ka ƙi, to kar ka yi mamakin abin da zan maka. Ba kuma fa zan bar makarantar nan ba sai na cika burina. Na ƙudurta hakan akan Hanna, sai na cika burina zan bar makarantar nan." Hannun Haisam riƙe da adda akan ƙirjin yaya Habib, karkarwa duk yake yi, yana hawaye yana shatatowa daga idanuwan Haisam. Gaba ɗaya ya canja musu. Ya Habib ya tabbata Haisam fa ya kai ƙololuwar ɓacin rai a wannan karo, domin bai taɓa ganin shi a wannan yanayi ba. Ya san fa yadda ɓacin ran Haisam yake tun yana yaro, tun suna yara. Abun babu kyau in ransa ya ɓaci. Hakan ya sa ma mahaifinsu baya son abin da zai ɓata mishi rai. Da wuya dai kaga ya yi fushi, in kuma ya fushi fa to abin baya kyau. In kaga ya yi haka an kai shi bango. Kowa fa ya tsorata a ofishin, babu mai lallashinsa ya sauko, sai an sha wuya da ƙyar ake samu ya sauko. Kuma idan ransa ya ɓaci zai iya yin duk abin da ya furta da bakinsa. Hanna ta ƙwala ƙara ta ce, "Ya Haisam, kada ka kashe ɗan uwanka a kaina, na yadda zan bar makarantar nan. Don Allah ya Haisam, ka yi haƙuri." Wani zazzafan hawaye suka ci gaba da zubowa daga idanuwan Haisam da yake tsaye kawai ya ƙura wa ya Habib ido riƙe da wannan adda a wuyan Habib. Principal kuwa tuni ta daka tsalle tana maƙale a lungu, jira take yi ta ga yadda Haisam zai da ya Habib sannan ya dawo kanta. Ta gama tsorata, fitsari ne kawai bata yi ba. A fusace ya Habib ya yunkura zai tashi, Haisam ya sake sa hannu ya tankwara shi kan kujerar ya koma ya zauna. Haisam ya ce, "Ba ni takardan hannunka." Ya Habib ya ce, "San Hanna kake?" Ya sake faɗi cikin tsawa ya ce, "Tambayar ka nake fa, santa kake ko kuma yaya kasa ya sa ka kasa barin makarantar na?" Haisam ya ce, "Burina na ga Hanna ta yi karatu cikin farin ciki a rayuwarta, Ta kasance cikin kwanciyar hankali kamar me. Burina na ƙwatar mata ‘'yancinta kamar kowace yarinya a makarantar nan, tunda ita ba baiwa ba ce. Gatan Hanna Allah sai kuma ni a duniyan nan. Cikin sanyin jiki Habib ya miƙa wa Haisam takarda a sanye, sannan Haisam ya ɗauki addar daga wuyansa ya hurgar da ita bayan ƙyaure, ya ɗauki jakar kayan Hanna ya ja hannunta suka fice. Habib da principal suka bi shi da kallo suna mamaki. Principal ta yi ajiyar zuciya don da ƙyar numfashinta ya dawo daidai ya saboda tsorata da ta yi. Ta tabbatar fa Haisam yanzu kan ya harzuka, yau fa zai iya kashe yayansa ma, balle ita kuma banza. Bayan wani lokaci mai tsawo suna zaune shiru, babu wanda ya magana, suna tunani kawai. Yaya Habib ya nisa ya kalli principal ya ce, "Madam, yaron nan da gaske yake yi, don haka kada a sake kai shi wani wuri. In fa aka kai shi bango, to fa zai iya kashe mutum yadda ya faɗa ɗin. Kin ga idan aka kai haka za a iya kaiwa kotu. Ina ganin a ƙyale su kawai, don Allah a daina dukan yarinyar nan, balle har ya harzuka ya yi kisa, domin Haisam zai iya aikata duk abin da ya furta. Yana da zuciya, tun muna yara na san shi, amma fa sai an kai shi bango. In aka kai shi makura, to fa abin baya kyau. Na fuskanci kuma akan yarinyar nan zai iya komai. Zan je na sanar wa mahaifinmu." Ya miƙe ya fita. Principal kuwa da ƙyar ta iya magana ma saboda tsoron Haisam da ta gani abin da zai iya yi cikin wannan wuri, saboda tsoro kar ya kashe ta cikin dare. Daga ƙarshe ta yanke wa kanta shawara, gwara ta je ta samu Haisam ta ba shi haƙuri su yi sulhu kawai, ta kuma yi masa alkawarin ba za ta sake yadda kowa ya takura wa Hanna ba. Haka kuwa ta yi, ta samu Haisam cikin lumana suka zauna, ta ba shi haƙuri suka yi sulhu. Tana fita Haisam ya tuntsire da dariya ya ce, "Haisam, Hanna." Kwanci tashi kuwa su Hanna sun shiga aji shida SS3, su ne manya. Cikin ikon Allah da hukuncin Allah, Hanna ta zo ta tafi, wai ta so tafi duk 'yan makarantar nan ƙoƙari, saboda tun tana zuwa ta takwas har ta fara zuwa ta biyar. Daga nan ta dawo ta biyar, daga nan ta ƙwace wa Famila Martin position ɗinta, ya zama na Rauda ce take na ɗaya, Nusaiba ta biyu, ita kuwa ta zo ta uku. Tafiya ta yi tafiya sai ga Hanna ta zo ta ɗaya a ajinsu. Wani lokaci Rauda ta ƙwace kayanta, idan Nusaiba ma ta hargizo sai ta ƙwace ita ma. Haka dai aka yi ta fafatawa, amma yanzu da suka shiga aji shida, malamai ma faɗi suke yi Hanna ta fi su ƙoƙari, ta fi su Rauda ƙoƙartawa. Don sau da yawa ko tambaya za a yi a aji, Hanna ce take amsawa sau tari. Sannan a class work nema ko assignment ta fi kowa ce. An ba su mukamai daban-daban. Hanna Abubakar Imam ita ce shugabar ɗalibai, wato head girl. Nusaiba mataimakiyarta, Rauda kuwa da ke ta yi ƙaurin suna wajen iya rawa da wasanni da games, haka ake mata laƙabi da Janet Jackson.
Wannan dalili ya sa aka bata social prefect da games prefect, mukamai biyu aka haɗa mata. Ta yi murna da wannan mukami da aka bata. Duk ranar social night har koyar da rawa take ga yara, da rawar disco kala-kala take yi. Hanna ma ta dace da mukamin nan da aka bata, saboda ana son head girl ta zama mai ƙoƙari, wacce ta iya turanci sosai, mai gaskiya da ladabi da biyayya, mai kamun kai ba ballagaza ba, mai aji da tausayi da adalci. To duk waɗannan halaye Hanna ta haɗa su, don haka ne ma aka zaɓe ta, domin a yanzu Hanna ko Hausa bata cika yi sosai ba ma, sai Turanci. Turanci ya kama bakinta sosai. Haisam yana mamakinta idan ya ji yadda take zuba Turanci. Tana da jan aji. Hanna ba kasafai ta fiye shiga cikin 'yan mata mate ɗinsu suna ta zuba hayaniya ba. Gata da tausayin musamman ga yara 'yan ƙananan aji, babu ruwanta da cin zalin yara, kuma ba ta bari ƙawayenta su ci zalin yara a gabanta, tunda dai ita ce shugabar ɗalibai.
Tana dai iya ƙoƙarinta, tana da ikon hana sauran firfit. Wannan halaye na Hanna ya sake fito da kyakkyawan surarta. Hanna ta sake gogewa, abin har baya misaltuwa. Ta yi kyau, kai zaka ce ba 'yar Afirka ba ce. Yaya Haisam ya san irin mayuka da kuma kalan kayan sawar da suka dace da jikin Hanna. Sadaddun riguna da wanduna da siket kala-kala ya Haisam yake haɗawa Hanna, sai dai kawai idan ta dawo hutu ta tarar ya ajiye mata a gidan uwar biyu. Dama tun ba yau ba, baya ga mahaifinta babu wani wadda take ganin girmansa a duniya irin Haisam, amma da yake Haisam mai wasa da dariya ne, da ɗalibansa suna wasa da dariya a aji kamar yadda suka saba yi tun suna aji ɗaya. A garin su Hanna kuwa abin ya wuce ma tunanina. Hanna idan za ta shigo gari, samarin garin har tsayuwa suke yi kawai suna kallonta, cewa suke yi wai baturiya ce ta zo ta ce musu ita ce Hanna. Duk ranar da Hanna za ta shigo gari saboda hutu, samari har tsayawa suke a kan hanya inda za ta wuce suna kallonta. Mata kuwa har ta kan katanga suke leƙowa ana cewa Hanna ce fa. Hanna ce wannan 'yar gidan Malam Habu, a garin Turawa can ai take karatu. Hanna sai dai ta yi musu murmushi kawai ta wuce. A gidansu kuwa iya Abu da 'ya'yanta ma sun daina mata magana, suka yi wa Hanna shiru, suka ga wani wannan ci gaba da take samu daga Allah yake, babu irin asirin da ba su yi mata ba akan korarta daga makarantar ko kuma mata da ta haukace gaba ɗaya, amma hakan bai ci ba. Hanna tana dawowa gida da kayayyakin amfanin ta waɗanda za ta yi amfani da shi har hutu ya ƙare. Ko taɓawa su iya Abu da 'ya'yanta ba su yi, ko da ita ta ba su sai su ce ba su so. Sai ta yi hutunta karankaf ta bar gidan. Iya Abu ba ta taɓa ba ta abincin da take dafawa ba. Ita kuwa Hanna dama haka ta fi so, don haka ita ma yanzu ta saba da cin abinci mai maiƙo a makaranta. Tuwon dawa da miyar kukan nan ai sai su iya Abu ɗin. Madara da biskit da sauran kayan ciye-ciye duk ga su nan a jibge a jakarta a ɗakinta. Sabulun wanka da na wanki masu daɗin ƙamshi take amfani da su ita da mahaifinta. Ta bashi ya yi wanka, ta wanke masa kayansa. Malam Habu yana jin daɗi sosai da wannan abu da Hanna take yi masa. Ya san dole idan Hanna ta zo za ta kawo masa kuɗi da abin duniya, ga kuɗi ga ɗinkuna da take kawo masa, ta ce in ji Haisam silifas ma ɗan Madina yanzu yake sawa da na ya da na gayu. Yanzu Malam Habu ya sake abin shi sosai tsaf da shi, na kashewa ma yanzu ya daina gagararsa. Lalle. Ajiyar zuciya game da limshe ido, wannan wasan ya fi ƙarfina. Bari dai na gani, zan ci gaba da Hannan ne ko kuma zan koma kan Nusaiba ƙawarta mu sasanta. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari daga littafin Gangar Jikinsa na Aura, littafi na uku. Hanna ta zama tamkar wata tauraruwa mai haske cikin taurari a makarantarsu. Akwai ƙungiyoyi da dama, clubs, a makarantar da yawa. Tun Hanna tana aji ɗaya ta shiga ƙungiyoyi daban-daban, kuma duk wasannin kwaikwayon da za a yi, kowace ƙungiya sai an saka Hanna, ko ta so ko ba ta so sai an saka ta. Saboda kyawunta, tun ana sa ta a matsayin yarinya har aka zo ake sa ta a matsayin budurwa. Don haka Hanna ta ƙware sosai wajen iya wasan kwaikwayo. Suna fita su je makarantu daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar su FGC Azare, FGC Bauchi, FGC Kano, FGC Kazaure da kuma FGC Bakori da dai sauransu. Saboda gaba ɗaya kyawun Hanna da iya acting ɗinta ya jawo wa FGGC Kazaure suna a faɗin garin da farin jini a wajen sauran ɗalibai masu karatu. Kowa ya buɗi baki sai ka ji ya ce a FGGC Kazaure ai da suka zo makarantarmu akwai wata yarinya mai kyau ana kiranta da Hanna Abubakar, ta iya wasa. A yau da yamma su Hanna ne suke gwaji, wato rehearsal ɗin wani wasan kwaikwayo da za su je a Unity Gwaram, za su yi shi sati mai zuwa.
Ƙungiyar 'yan Hausa Fulani abin da aka haɗa kenan wadda suke. Malam Haisam shine shugaban 'yan Hausa Club, shine malamin ƙungiyar, wato Club Master, dan kawai ya farfaɗo da al'adun makarantar na Hausa, ya kuma haɗa kan musulmai yara da manya, ya zamana sun haɗu waje guda tare da yin raye-raye da wake-wake da kuma wasannin kwaikwayo tare. Hanna Abubakar ita ce matsayin yarinya mai suna Talatu a cikin wannan wasan kwaikwayo da aka shirya. Maryam Tijjani ita ce a matsayin saurayi mai suna Abdul. Haisam ne ya rubuta wannan wasan kwaikwayo. A yadda wasan kwaikwayon yake tafiya, Maryam Tijjani wato Abdul saurayin ciki kenan shine zai yi tafiya ƙasar Libya karatu, zai yi shekaru 4 a can sannan kafin ya dawo. Ga budurwarsa Hanna wato Talatu a cikin wasan, sun yi alkawarin za su yi aure dama. Sai tafiya ta zo masa, ya zo zai tafi ya barta. Dama Haisam ya gutsuro takarda ya rubuta ma kowace abin da za ta faɗa a wajen, sai ta riƙe tana karantowa har ta haddace kafin ranar da za su yi ba tare da takarda ba. A yau kusan 'yan aji shida rankatakaf ɗinsu suna zaune a hall ɗin a wajen da ake yin rehearsal ɗin, da wasu 'yan ajujuwa daga cikin 'yan aji 5 da aji 4 da 3 da kuma 'yan sauran ƙungiyoyin da kuma 'yan ƙungiyar Maryam Tijjani wato Abdul ita ce ta taho da jakar kaya a hannunta, wata ƙatuwa rataye a kafaɗarta. Ta zo wucewa suka haɗu da Hanna wato Talatu ɗauke da ƙwarya a kanta za ta je ɗebo ruwa a kogi. Abdul ya sakar wa Talatu wani lallausan murmushi na so da ƙauna. Cikin nutsuwa da sanyayyar murya Talatu ta ce, Abdul, ba dai tafiya za ka yi ba? Ya ce, tafiya zan yi Talatu, na zo ne dama na yi miki sallama. Sai ƙwaryar da ke kan Talatu ta faɗo ƙasa saboda gigicewa, ta rushe da kuka. Abdul a gigice ya ajiye jakar da ke hannunsa. Hanna ta fara karanto wannan takardar da Malam Haisam ya rubuta mata a nitse ta ce, Abdul, ka yi min alkawari ba za ka yi aure a can ba har sai ka dawo ka aure ni. Kar ka je can ka samu 'yar Larabawa ka aura, ni ka manta da ni a nan. Haisam ya sa tafi, sai duk aka ɗauki tafi a hall ɗin. Haisam ya ce, kun yi ƙoƙari wajen ya yi kyau, to ke ma Maryam Tijjani ki dage da Allah ki bata amsa, dan Allah banda dariyan nan naki da kika saba. Maryam Tijjani ta ce, to ba zan yi dariya ba. Ta ɗaga ido ta kalli Hanna wato Talatu, wani kallon soyayya da Hanna take yi mata. Ta yi wani narai-narai da idanuwanta, kai zaka ce ka rantse da Allah amin a gaban saurayinta na gaske take. Sai dariya ta ƙwace wa Maryam Tijjani, sai kowa ya sa dariya. Haisam ya ce, gaskiya kina ɓata mana lokaci, kullum muka zo sai kin yi dariya. Kawai saura kwana 3 ne fa mu je mu yi wannan abin, idan kin san ba za ki iya ba ki mana bayani sa wata. Maryam ta ce, wallahi uncle, Hanna ce take sa ni dariya, baka ga kallon da take yi mini ba fa, kamar fa ta samu saurayinta da gaske, sai kashe ido take yi. Haisam ya yi dariya ya ce, tsabar ta fi ki iya acting kenan. Shi dama wasan kwaikwayo ana son duk abin da aka baka ka yi ƙoƙari ka nuna abin kamar da gaske ne, wajen kuka ka yi kuka, wajen murna ka yi murna. Ke ma ki yi ƙoƙari ki yi abin da ya kamata kamar ke ce saurayin na gaske, kin haɗu da budurwan da kika fi so da ƙauna a duniya. Wannan zai nuna mana kenan Hanna ta fi ki iya acting sosai kamar da gaske. Kowa ya ɗau dariya ana yi wa Maryam tsiya, to ke ma ki mata kallon soyayya mana, ko baki iya ba ne? Haisam ya tashi ya je ce, to ba ni takardan ki gani. Ya karɓi takarda daga hannun Maryam ce, to tsaya ki ga yadda zaki. Ki lura da kyau sai ki koya. Ya ce da Hannatu, ƙara karanto naki, babu kunya ko? Hanna ta ƙara narkar da idanunta tare da kashe murya cikin idanuwan nan nata tana kashe ido. Da lallausan murya ta dubi Haisam kallo ido cikin ido ta ce, Abdul, ka yi min alkawari ba za ka yi aure ba a can har sai ka dawo ka aure ni. Kar ka samu 'yar Larabawa ka aura ka manta da ni a nan. Haisam ma ya marairaice ido ya kura wa Hanna ido kawai. Wannan kallo da Haisam yake yi wa Hanna sai ya sosa mata wani waje a zuciyarta. Ya ce, Talatu, ba zan yi aure ba kuma ba zan manta da ke ba. Ko ina na tafi, ko a ina nake.
Ko da gangar jikina ba ta tare da ke, ruhina yana tare da ke. Soyayya kuwa baiwa ce. Hanna, kina raina a koda yaushe, ina son ki Hanna. Ta ji gabanta ya faɗi don jin yau ne rana ta farko da Hanna ta san ma'anar waƙan nan da take yi. Ta yi shiru ta tuna, tana tunani, tana kallon Yaya Haisam. Ta san tabbas wannan waje a cikin waƙar ta nan ne da take yi masa ya ɗauko. Kamar daga sama ta ji ya Haisam ya ci gaba da cewa, "Ina son ki, ina son ki Hanna, ba zan manta da ke ba, kina raina har abada." Wannan karon fa ba karantowa yake yi a takarda ba, kuma ba Talatu yake cewa ba, Hanna ya ce. Sai sannan fa ta fara ja da baya tana tafiya a hankali. Ta rufe idanunta da hannuwanta, murmushi kawai take, kunya ta kama ta gaba ɗaya. 'Yan kulob ɗin sun zuba mata ido suna kallon sarautar Allah. Domin fa kowa ya san wannan kallon. Kallon da suke kaɗai wa junansu sun fi ƙarfin gwaji, balle kuma kalaman da yake fitowa daga bakin Haisam ba a jikin takardar yake ba. Sai kunya ta kama Hanna, ta tafi da gudu daga hall ɗin. Haisam ya ja wani dogon numfashi, ya juya ya kalli sauran ɗalibai ya ce, "Ku je, za mu ƙarisa gwajin da daddare." Ya fita ya nufi gidansa. Ɗalibai suka fito suna gulmammaki, wannan anya Hanna da Uncle Haisam ba soyayya suke yi ba? Ke kin ga wani irin kallo da suke wa junansu, Uncle Haisam kamar ya rungume ta fa. Haka dai suka shiga ɗakunansu, kowace ta nufi ɓangaren ta. Rauda ta samu Hanna a kwance kan gadonta tana riƙe da filo a kanta. Babu abin da take tunanowa sai idanuwan Yaya Haisam, sai kuma tsananin mamakin yadda ya riƙe baitittukan waƙar nan da take masa tun fa tana aji ɗaya. Ta ce a ranta, ashe ma'anar waƙar nan kenan, banda yarinta nake kaikaicewa nake rera masa, ko da gangar jikina ba ta tare da kai, ruhina yana tare da kai. Har Nusaiba take cewa, "Hanna, me kuma ruhi?" Na ce, "Ina, ni ai bana jin Larabci, ashe ma ni ban sani ba kalmar Hausa ce. Ruhina, ruhina." Hanna ta faɗi haka yayin da ta sake ƙanƙama filo a ƙirjinta. Tsaki ta ji ana yi a kanta, ta buɗe ido ta ga Rauda ce fuska a murtuke. Ta firgita ta tashi zaune ta ce, "Rauda, har kun dawo ne?" Haka zaki ce mana, har mun dawo, da a can za mu kwana? Ko mu ma son wani muke yi da za mu bi shi gidansa? Yaya Haisam dai yana da wacce yake so, kuma an gama magana, gara kowacce ta koma ƙauyenta ta samu wani ba ƙauyen ta aura. Amma Haisam sai Ramlat. Hanna ta ce, "Rauda, me ya faru? Wani abun aka yi?" Sai ta ce, "Ke Rauda, me ne haka? Wannan fa wasan kwaikwayo ne, kowa fa ya san gwaji ne, ba da gaske ba ne. Wai ke Rauda, me yasa ba kya son zaman lafiya ne?" Rauda ta yi tsaki ta fice tana cewa, "Duk gulmace-gulmacen da ake yi ina sane. Dan ɗan iskan ƙauye ya fi ɗan iskan birni iya iskanci da rashin mutunci." Hanna ta fashe da kuka, ta yi kukanta kamar ranta zai fita. Nusaiba ta ci gaba da lallashinta da ƙyar. Hanna ta yi shiru. Suka je suka yi alwalan magariba. Bayan sun idar da sallan isha sun ci abinci, ƙarfe 8 daidai sai suka koro ɗalibai, kowacce ta tafi ɓangaren ta. Uncle Haisam ya fito daga gidansa 8:30.